بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi 24 da wata na Jumadal Akhira, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da shidda da wata na sha watan ɗaya miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da darasinmu na Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi a darasi na 34 a jerin darasin da muke gabatarwa a kowane mako, wanda kuma za mu tashi a cikin littafi na shidda, Kitabul Hajj. A satin da ya gabata mun liƙe bayanin abin da ya shafi azumi. Yau da yardar Allah subhanahu wataala karatunmu akan aikin hajji ne. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya datar da mu. Mala ya ce Kitabul Hajji, littafi wanda ya zo yi mana bayani akan alhajj, aikin hajji. To jama'a, miye alhajju? Me ake nihi da aikin hajji? Kalmar alhajju a yare na Larabci tana nihin alqasd wa ziyara, nufin abu da kuma kai ziyara, shine ma'anar alhajj a yare na Larabci. Amma a gun malama na shari'a suka ce alqasd ila albayt alharami li'a'mal makhsusa fi zamanin makhsus, shine mutun ya nufi ɗakin Allah subhanahu wataala mai tarin alkhairi da albarka da yake garin Makka dan gabatar da wasu ayyuka da musulunci ya keɓance, kuma a lokacin da yake keɓantacce. Ina fatar mun fahimta. Malam ya fara buɗe littafin ni da bayanin sallah. Shi littafin Umdatul Ahkam an fara bayanin sallah ne a ciki ko? Sannan kuma aka zo bayan tauhidi aka zo da abin da ya shafi zakka, sannan kuma aka zo da azumi, sai kuma malam ya biyo da rukuni na biyar, shine rukunin ar-rukunul khamis, aikin haji kenan ko? Wanda wannan aikin haji wajibi ne akan musulmi da musulma so ɗaya a shekara a rayuwar mutum baki ɗaya. A rayuwar musulmi so ɗai in yayi aikin haji ya wadatar masa. Ina fatar mun fahimta. Idan sharuɗin aikin haji sun cika a kansa, akwai shuruɗu wujubul hajj allati ittafaqa alaiha ulama, akwai sharuɗin da musulunci suka tattauna ya tattauna akai. Malamai suka ce duk wanda ya samu ɗaya daga cikin wa'annan ababen ya cika su gaba ɗaya, to aikin haji ya wajiba a kare sa. Abu na farin al-islam, dole wanda zai yi aikin haji ya zamanto musulmi. Wanda ba musulmi ba, kirista ko ba yahudi ko ba majusi ko wanda baya da addini, baya tahiya aikin haji. Ash-shartu al-awwal an yakuna muslima, ya zamanto musulmi dai kenan ko. Abu na biyu an yakuna balighan, aikin haji bai wajiba akan mutum matakar bai zamanto baligi ba. Karamin yaro ko ƙaramin yariya Allah bai wajibta mata ba, ko Allah bai wajibta masa ba. Mun fahimci wannan. Abu na uku an yakuna aqilan, ya zamanto mai hankali. Mahaukaci Allah bai dora masa ba, mahaukaci Allah bai dora mata ba. Dole in zai mutun zai je aikin haji sai yana cikakken lafiya ta hankali. Abu na huɗu shine al-hurriya, Mutun ya zamanto da ba bawa ba, wanda yake bawa yana ƙarƙashin saitarar wani, Allah bai dora masa ba. Abu na biyar, al-istita'a, an yakuna mustati. Shi kuma al-istita'a gun malami suka ce abu guda biyu ne. Ba a kiran mutun mustati sai in ya cika abu guda biyu. Abu na fari suka ce azzadu, abu na biyu ar-rahila. Ya zamanto yana da guzuri na tafiya aikin hajji, ma'ana zai iya biyan kuɗin jirgi a lere tour da kuɗin otal da kuɗin abincinsa da kuma guzurin da zai tafi da shi shi karan kansa da kuma abin da zai bar ma iyalinsa. To duk wanda ya cika wannan abin guda biyar, ga musulunci, ga balaga, ga hankali, ga kuma waton da ba bawa ba, kuma ga dama, to wajibi ne aikin haji, wajibi ne. Ina fatar mun fahimta. Alqur'ani mai girma ya tabbatar da wajibcin yin aikin haji, haka sunnar Manzon Allah ta tabbatar da wannan. Alqur'ani Allah yana cewa walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. Ubangiji ya dora wa mutane, Allah ya dora wa mutane akan su ziyarci ɗakin sa mai tarin albarka, amma da wanda yake da hanya ta tafiya, wanda cika wannan sharuɗan guda biyar da muka ambata. A hadisi manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, buniyar islamu ala khamsin, an gina musulunci akan gimshiki guda biyar. Daga ciki sai manzon Allah yake cewa wa hajjul bait wa hajju baitullahi alharam, da kuma ziyarar ɗakin Allah mai tarin alhurma. A wata ruwaya Allah annabi sake cewa ya ayyuhan nas in qad faradallahu alaikumul hajja fahujju. Allah ya wajabta muku yin aikin haji, haka wajibi ne ku je ku yi aikin haji. Ina fatar mun fahimta. Kuma duk wanda ya aikin haji jama'a, in har Allah ya karɓa maka, to sakamakon ladar da Allah zai bai mutum shi ne gidan aljanna. Idan mutum ya aikin haji wanda yake almabrur, wanda ya barranta daga kowane irin wani abu na laifi, to ba sakamakon da Allah zai ba su sai gidan aljanna. Annabin Allah yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji wanda aka yi mabruri bai da sakamako da ya wuce Allah ya baiwa mutum aljanna. To wanne ne aikin hajji mabrur? Shine aikin hajjin da aka cika abu guda biyar a cikin sa. Aikin hajjin da aka cika abu guda biyar a cikin sa. Abu na farin ya zama to an cika shurutukin sa, sharuɗin aikin hajji. Abu na biyu, sannan kuma an yi shi bisa ilimi. Abu na uku, an yi dan neman yardan Allah ba dan mutum ya dawo ba a ce masa Alhaji. Abu na huɗu, an kauce wa duk abin da yake kuskure da kuma abin da musulunci ya hana cikin yin aikin hajji. Abu na biyar, sannan kuma mutum ya zamanto ya kuɓuta daga riya. Duk wanda ya kiyaye wannan to shine ya kiyaye aikin hajji mabrur. Allah ya datar da mu. To jama'a, mu yi hikima ta aje ayi aikin hajji da Allah ya tattara mutane. Allah ya ce wa'adhin fin nasi ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tuna min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Ni amfani ta hiya aikin haji jama'a? Hikima ta tafiya aikin haji, ba su ce aikin haji na da hikima guda manya manya guda uku. Akwai hikima ta ɓangaren addini, akwai hikima ta ɓangaren duniya rayuwa, akwai hikima ta ɓangaren zamantakewa. Idan muka doka daga cikin manya-manyan hikima jama'a ta addini a cikin yin aikin haji, aikin haji ya tattara duk wani abu da ke nuna mutum ya kaskanta da Allah subhanahu wataala. Duk wani abu da ke nuna cewa kai ba kowa ba ne, cikin aikin haji akwai tabbatar da wannan. Yanzu duk duniya ga yamin lokacin da mutum zai fito namiji baligi, mutum mai hankali, babban mutum ya fito da zane cikin al'umma. Akwai? Ka taba ganin wani babban malami garin yana yawo da zani? Na'am. Ka taba ganin wani babban Alhaji yana yawo da zani? Ko ɗan tasha ba sa yawo da zani, baka ba ne. Ko ɗan daudu bai yawo da zani ko? To amma ka dibi saboda kaskantar da kai ga Allah, duk wanda ya je aikin haji zani yake daurawa. Kaga yana nuna cewa kowa ya zamanto bawa mai sallama ma Allah subhanahu wataala. Sannan kuma akwai kashe kuɗi da yawa a ciki.
Kuma duk duniya ba abin da mutum yake so kamar kuɗi. Ba wani abu cikin aiki na ibada wanda ke da kai kashin kuɗi kamar aikin hajji. In baka je ba baka iya ganewa, ana kashe kuɗi da yawa malam. Eh, ana kashe kuɗi. Musamman mutanenmu da ba su iya zama sai sun ci. Wallahi ana kashe kuɗi da yawa aikin haji. Sannan kuma daga ciki mutum ga kai zaka je da matarka amma ba ta halitta ka kusance ta ba. Wannan wata hikima ce diniya. A takeice malamai sun tattara duk wannan hikimomin a cikin wurare guda abu guda tara. Abu na fari cikin hikimar aikin haji, karɓa kiran Allah ne. Allah ya ce ayi aikin haji, kai ka karɓi kiran Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, musulmi na duk duniya suna haɗuwa a cikin lokacin aikin haji na ko ina. Kaga wata hanya ce ta a san juna kuma a taimaka ma juna. Abu na uku, ƴan uwa, mutum zai ga wuraren da manzon Allah ya rayu a ciki. Saboda nan ne masallacin manzon Allah, nan ne gidan kabarin annabi, nan ne masallacin Quba, nan ne kaza, nan ne kaza, nan mutum zai ga wurare da dama. Yanzu ga haka kai kaga inda annabi ya rayu, ba karamar daraja bace ko? A wannan huɗu ƴan uwa, mutum zai ga wuraren da sahabban annabi suka rayu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara musu yarda. Abu na biyar, a cikin aikin hajji ana farmekin jiki. Yasa zaka ga yanzu galiba in mutun ya san zai ta aiki sai ga ya koma sport. Ba saboda malam ana jan kaya ba aikin haji, ana buguwa ƙwarai da gaske. Awafi in zaka yi waje ka kan jiki, ga sa'i tsakanin Safa da Marwa, ga wace ce, ga wace ce, ga wace ce. To ana farmekin jiki. Sannan kuma mutun zai ɗauki wahalhalu, kaga mutum abun da bai ko biyan sa ake yi garin su bai iya yin sa, amma in yaje aikin haji zai wannan abu. Sannan kuma ɗan uwa, mutum daga cikin hikima zaka saba da haƙuri, zaka ga mutane daban-daban, zaka saba da haƙuri kuma zaka waye. Sannan kuma zaka ga cewa ashe dukan ku mutane ku ɗaya kuke, abin da ke bambanta ku a wajen Allah shi da jin tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan daga cikin manyan-manyan hikimomin aikin haji kenan ko? Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya datar da mu, wa'inda ba su je ba kuma Allah ya ba su damar tahiya. Sai malai ce babul mawaqit, babi wanda ya zo ya karantar da mu al mawaqit. Kakin mu je al mawaqit jama'a, ku je aikin haji da rukuni guda huɗu. Ar-rukunu shine duk abin da in ka bar sa to aikin hajjin ka bai yi ba. Akwai ababe guda huɗu idan mutun ya bar sa aikin hajjin sa da matsala. Abu na farin al-ihram, shi kuma ihrami shine niyyar shiga aikin hajji da zaka yi. Abu na biyu shine as-sa'yu bayna as-safa wal marwa, mutun yayi sa'yi tsakanin Safa da Marwa, tsakanin sa'i tsakanin Safa da Marwa. Abu na huɗu, na uku, mutun yayi tawaful ifada, tawafi na ziyara na aikin hajji. Abu na ƙarshe shine al-wuquf bi Arfa, tsayuwa Arfa. Wa'annan su ne gimshikan aikin hajji guda huɗu. In babu dai daga cikin aikin hajji na da matsala. Ina fatar mun fahimta. To kakin aje aikin hajji mu yi magana da miƙa, akwai ihrami ko shine malam zai karanta da mu. Abu na farin da ake shine mutun ya san miƙati. To shi kuma miƙatin nan kashi biyu ne, akwai al-mawaqit az-zamaniyya, akwai al-mawaqit al-makaniyya. Miqatu zamani shine lokacin da ake yin haji cikin sa. Wannan lokaci ake aikin haji shine wata guda uku. Daga watanni guda uku ake aikin, a cikin wata guda uku ake aikin haji. Shawwal, Zulqa'ada da kuma Zulhijja. Wannan su ne watannin da ake aikin haji a cikin su. Mun bayyana su ne ake tahiya akai aikin haji a ciki. Daga wannan lokacin ka har zuwa Zulhijja zaka yi tsayawa. Idan kaga Allah akalla cikin mutum bai jima ba, zaka yi kusan ka tai ƙarshen Shawwal misali, kwana 10 ƙarshen Shawwal, Allah akalla zaka yi wata 1 da kwana 20, kusan kwana 60 kenan, a kwana 50 a cikin baka jima baka yi kwana 50. Yanzu mutane 12 da aka yi ko 20 20 Allah. Mun fahimta?
Dai kenan. Abu nabi miqatul makani shine inda manzon Allah ya iyakance in ka zo ta nan ka ɗauki niyyar aikin hajji, to shine za mu gani. Malai ce al hadisu sabi'u ba'da al mi'atayn, hadisi na 200, hadisi na 207. Ana Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Abbas Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ai anna sallam waqata li ahli al-madinati dhul hulaifa, manzon Allah ya sanya Zulhulaifa ya zamanto miƙatin ɗan Madina. Annabin Allah ya sanya Zulhulaifa ya zamanto miƙatin ɗan Madina. Ɗan Madina suna yin miƙati ne, suna ɗaukar niyyar shiga aikin hajji a Zulhulaifa. Shi kuma Zulhulaifan nan tsakanin shi daga garin Madina, daga Makka, ko kilo 350 ko da 30, da 30 zuwa da 50. Mun bayyana tsakanin shi da Makka shi Zulhulaifa. A yanzu ba a ce masa Zulhulaifa, ana ce masa Abiyaru Ali. Dan ne mutun zai je yayi wanka, irin wankan janaba, mace ta yi wanka da take wankan janaba, wankan haila, sai mutun ya ɗauki niyyar aikin hajjin da zashi. Shi kuma niyyar aikin haji guda uku ce, ko kai tamattu'i, ko kai ifradi, ko kai qirani. At-tamattu shine mutun yayi ɗauki niyyar umara ita kadai. Idan ka ɗauki niyyar umara ita kadai, in ka zo maka, in ka sauke umara, sai ka jira sai ranar 8 da watan Dhulhijja, sai kuma ka sake dokar wani ihrami na aikin haji a Makka, sai kuma ka ce ka je kai aikin haji. Kai umara ka sabki, baka dawowa gida, sai ka jira sai lokacin aikin haji yayi, sai kai aikin haji. Shine ake cewa tamattu'i. Shi kuma ifradi shine mutun yayi aikin haji shi kadai, kai niyyar aikin haji shi kadai. Shi kuma qirani shine ka hada aikin haji da umara kai su lokaci guda, ka ɗauki niyyar aikin haji da umara a lokaci guda, shine qirani. To kowanne ya shar'anta, duk wanda kai ka kyauta, sai dai kai tamattu'i yafi, dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Allah shiga jiya tamattu'i mu dushi za mu yi in Allah yarda. Tamattu'i annabin Allah shi yayi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa to nan Zulhulaifa nan ake dokar niyya, nan ake dokar niyya. Wa ahlu sham min Juhfa, su kuma ahlu sham annabin Allah ya sanya su yi miƙatin su daga Juhfa. Ahlu sham, mutanen Sham, mutanen Misra da Sham da Maghrib da Maroc da mutanen Egypt da Maroc da ƴan mutanen Syria, dukkanin za su suke yin abin nan. Mun baita to wannan wurin tsakanin shi da Makka kusan kilo 200 ne da ɗaya. Sai ke cewa wa ahlu Najd min qarnil manazil, su kuma ahlu Najd, mutanen Najd, su kuma da qarnu manazil. Qarnu manazil nan ne mutanen Ta'if da mutanen Najd za su dinga yi. To shi bai da nisa da Makka, kusan duka duka kilo 80 ne, duka duka kilo 80 ne. Ina ba ta mun fahimta. Sannan kuma yake cewa qala balagani, qala Abdullah wa balagani, ya iso min sako, ya iso min daga manzon Allah sallam. Qala wa yuhillu ahlul yaman min Yalamlam, su kuma mutanen abin nan, mutanen Iraqi za su dinga yi ne daga, za su dinga dokar harami ne daga ina, daga Yalamlam nan za su dinga abin nan, mutanen Yaman, afwan, mutanen Yaman za su dinga ihrami daga Yalamlam. To mutanen Iraq fa, a wata ruwaya su kuma za su dinga ne da zatu Irq. Da haka a takeice in uwa duka miƙati inda ake dokar ne aikin haji guda nawa ne? Guda biyar. Da farin Zulhulaifa. Zulhulaifa shine miƙatin ɗan Madina. Na biyu Juhfa, miƙatun ɗan Sham. Na uku Qarnul Manazil, miƙatin ɗan ina, ɗan Najd. Na huɗu Yalamlam, miƙatin ɗan Yaman. Na biyar Zatu Irq, miƙatun ɗan Iraqi. Dan ne ake ɗaukar niyyar aikin haji. Allah ya datar da mu. Sai malai yake cewa mu ƙara hadisi na daga ko mu ce gaba.
Al-hadisul hadisi ne ka ababin? Na'am. Yo mun keta da na wuro hadisi guda ai. Kuma ba ku nabbaha ne ba. Hadisi na hadisu sabi'u ba'da al-mi'atayn. Yace wa li ahli yamani wa qala hunna lahunna hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. Hadisi na 207. Hunna lahunna, ya ce wannan miƙatin nasu ne, waliman ata alaihinna, duk wanda biyo ta kansu. Yanzu idan tafiya ta kama ka Iraq kuka tai Najd ko Yaman, to in zaka je aikin haji to zaka je miƙatin su ne ka ɗauki aikin haji, ba miƙatin kai ƙasarka ba. Duk wanda bai ta nan zai ɗauki ihramin sa. Mun fahimta? To mu in Niger na muke ɗauka ihrami. Na'am. Eh, in Niger ina su ɗauka ihrami? Mu a yanzu inda ya kamata mu ɗauki ihrami masu kace cikin ruwa ne. Inda muke ɗauka ihrami yanzu Madina ne. Miƙati ɗin Madina muke ɗauka ihrami. A miƙati ɗin Madina. Ina ne miƙati ɗin Madina? Zulhulaifa. Shi yasa ya zaka ga duk alhajin da ya tashi daga Niger ko Najeriya sai an sauke shi Madina. Madina ake aje su. Suka ila ziyarat sannan kuma a huce da su. Haka ne? Allah ya datar da mu. Sai ke cewa mimman arada al-hajj aw al-umra, da wanda ya niyyar aikin haji ko kuma umra, wa man kana duna zalika, da ma wanda ba wannan ya zo ba cewa sai ya bi ta ya ihrami. Fa min hayth wa man kana duna zalika, duk wanda ba wannan ba kuma, fa min haythu ansha'a, to daga inda yake, wanda ba su ba, duk garin da manzo Allah bai ambata ba, in zai ihrami to daga inda yake zai ihramin sa. In ba ambaci garin ku ba kai, to daga inda kake garin ku zaka yi ihrami kawai ka ɗauki yin aikin haji, kai wanka ka sa farin kyalle, ka kammala talbiya sai ka sauka garin Madina, garin Makka kenan. Mun bayyanta. Sai ke cewa hatta ahlu Makkah min Makka, to su yi Makka ina za su yi su ɗauko ihrami? Ɗan Makka ina za su yi ihrami su? Su kuma daga cikin kowa daga gidansa zai ɗauko ihramin sa, zai ɗauka daga nan Makka zai ɗauko ihrami, ba wani wuri da aka keɓance musu za su zo nan su ɗauki ihrami. A ahlu Makka min Makka, su ƴan Makka daga nan garin Makka za su ɗauki abin nan, za su ɗauki miƙatin su. Ina fatan mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Sai malai yake cewa babu ma yalbisuhu al-muhrim, haka ne? Min athiyab. Na'am. Mun ƙetare hadisi, wani hadisi muka ƙetare? Babu ana Abdullahi bin Umar. Eh, shine ni nan ya ba da babi, sai da sa babi a gona. Hadisi na 209 kenan ko? Babin da ya zo mana bayani a game da tuwahin da ya kamata mai aikin haji ya sanya. Ba kowane kaya ba ne dan ka tafi aikin haji zaka sanya. Namiji ba kowane kaya ba in ya tafi aikin haji zai sanyawa. Akwai tufafin da musulunci yayi bayanin su wanda su ne mutun zai sanya. Malaci an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yarda, anna rajulan qala, wani mutun ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma yalbasul muhrimu min athiyab, me ya kamata wanda ke da ihrami, wanda zai ihrami ya sanya na daga tufafi? Wani kalan kaya ya kamata wanda zai zo dokar aikin haji, wanda ya zo aikin haji ya sanya na daga tuwahi? Tambayar kenan ko? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce la yalbasul qumus, la yalbasul alqumusa, ba zai sanya riga ba. Alquzamu qamis ne, alqumus, ba zai sanya riga ba. Walal amaima, ba zai sanya rawani ba, abin da ake rihe kai, ai musarawani ko waras sarawilat, kuma zai sanya jam'u sirwal, wando, mutum ba zai sanya wando ba. Mun fahimta? Sannan kuma walal baranisa, albaranis shine tufafin da mutum yake sanyawa na kai, Jam'u burnus ne. Tufafin da ake sanyawa da kai, hula da zaka jayo ka rihi, ba zai sanya ta ba. Wala al khifafa, kun ba zai sanya khuffi ba, jam'i khuffi, ba zai sanya khuffi ba, takalmi na fata da ake yi, da ake sanyawa cikin da kafafu kamar su satsiki. Musan khuffi ko? Masha Allah, to ba zai sanya khuffi ba. Sai ya ce kuma me? Illa ahadun la yajiduna alaini, sai in mutum da bai samu takalmi ba, takalmai, fayalbasu khuffaini, sai ya sanya takalmi khuffi, amma wal yaqta'uhuma asfala min alka'bayn, to ya rage su koma ƙasa da daidai ijiyar kafa, ya yanke su zaman tuna ai khuffi kamar su sace, to sai ya rage su sai su zaman to daidai ijiyar kafa. Wanda abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Sai ce wala yalbasu min athiyabi shay'an massahu za'faran, kada ya sanya wani abu, kada ya sanya wani abu na tufafi wanda turare za'faran ne aka shafa masa za'faran. Duk abin da aka shafa masa za'faran to kada ya sanya, ma'ana turare. Sai ce wala raus ko raus wani wata itaciya ce tsanwa, ai masara, wata da kawa da za'faran, ana rini da ita, sannan kuma ta da kanshi mai kyawu. Itaciya ce masara, wannan ita yana da kanshi kware da gaske, to mazala ce kada ya sanya sa. Walil Bukhari, al-Imam al-Bukhari sai yake cewa wala tantaqibil mar'atu, kad mace ta kuskura ta sanya niqabi a aikin hajji, ba a sa niqabi. Ashe kaga wa annabi ya san da niqabi kenan ko? Sai ce wala talbasil quffazaini, kuma ba za ta sanya safar hannu ba. Ina wata safa da maza suke sanyawa nan har buyar hannu kusanta? Eh, akwai safar da mata suke sanyawa ta hannu wanda take rihe musu nan gaba ɗaya, ko ta yi lalle in ta sanya ba za a gansa ba. Da ake cewa kuffazai, annabi Allah ce kasu sanya ta. Daga cikin abin da za mu ɗauka na darasi a wannan hadisi jama'a, hadisi yana da tadarussa kamar haka. Akwai abubuwan da musulunci ya hana sanya su a aikin haji, ba a amfani da su. Na daga cikin wa'annan ababen, idan mutum ya je aikin haji ba zai sanya duk wani abu da aka dinka ba. Wando dan cikin wa za ka sanya ba, za ka sanya singlet ba. Eh, ba sanya wando, kawai za ka daura zane ne. Eh, zane za ka daura, saboda manzon Allah ya daura kuma shi ya karantar da aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai dai zanen kuma yana buƙatar ka koyi da ake daura shi. Ba ga ba ne, ka koyi da ake daura shi. Kuma zane guda biyu ake samuwa, guda ka daura da kugu. Akwai yadda aka daura shi da ba za ka ba zai koranye ba, duk yadda aka shiga cikin mata ba zai buɗe ba, da ikon Allah. Guda zaka daura da kugu, kuma guda ka rataya da kafada. Lokacin da ka zo tawafi sai ka fidda hannunka na hagu, na damu daga cikin abun nan, hagu kare da hagu daga cikin wannan ellan, sai ka fidda shi waje, sai da mutu ana tawafi ne, kaga kenan zaka sanya shi kasan hamata ne. Duk wanda ya shirya ta aikin haji ana koyar da ake darma shi. Kun fahimta? Idan ka zo kuma zaka sanya ɗakin Ka'aba hagu gare ka ne, sai ka dinga tawafi haka, zaka dinga tawafi, zaka sanya hagu gare ka, kana tawafi guda bakwai. Kuma da shi zaka je kai sa'ayi da tsakanin Safa da Marwa da makamantansu. Da shi ake tahiya Arfa, da shi ake zuwa Muzdalifa, da shi ake tahiya Mina, da shi ake zuwa Ayojiha. Kun bayyana? Allah ya dacar da mu. Haka ba a sanya riga, sannan kuma duk abin da zai rihe maka kai, hula da rawani ba za ka sanya ba. Ba ka sanya hula za ta rihe maka duk zaman ka malami, duk zaman ka sarki, duk girman rawanin ka in ya kai bandar 30 ka je sai ka sauke shi. Kanka haka Allah yake so ya gansa. Mun fahimta? Kowa Allah yana sanya ka kansa cikin maza, mata su za su sanya hijabi ne. Su babu ba shar'anta musu sai tufafi ba kaza. Da kowane kaya mata za su iya sanya, za su iya aikin hajji. Mun fahimta? Sannan kuma baka sanya turare, Baka sanya wando a wando ɗin ciki ba za ka sanya ba, dogon wando ba za ka sanya ba, kuma turare ba za ka sanya ba, kuma baka sanya ma wannan abin turare, kuma baka sanya khuffi, sai dai takalmi wannan sababa za ka iya sanya ka je da su, amma khuffi ba za ka sanya ba. Su kuma mata ba sa yin niqabi, mace ba ta yin niqabi, ba a sanya niqabi a aikin hajji. Kaga nan ya nuna cewa ashe niqabi daga cikin darurat wanda musulunci ya karantar da ayi su, duk da zaka ga wasu malamai suna kore yin sa niqabi. Haka ne, har ma an taba samu wasu daga cikin malamai suna ganin kamar aqida ce ta mutanen da ba su da mutane ba mutanen kirki ba a sa niqabi. Wannan kuskuren fahimta ce, kuma ra'ayi ne ce, ra'ayinsa ne, ba aya ba hadisi. Amma dai kaga wannan da ba a sanya shi, da sahabbai mata ba su sanyawa, annabi zai ce kada a sa. Tsakaninku da Allah, da annabi sallallahu alaihi wasallam matan su da sahabban ba su sanyawa, da manzo Allah bai yi umarni da kada a sanya niqabi ba. Wannan ya katar cewa ashe niqabi a baya ma akwai sa. Kuma su masu da'awar kada a sa niqabi ba su yi kowa kallon matan mutane. Ba ka ba ne. Kawai ka kiyaye matarka, dan wallahi akwai manyu cikin maza, akwai wanda fa in ya gama ci har ta burga shi duk yadda zai bi, ko ta wace hanya ce sai ya bi. Akwai mutanen maza cikin maza da yawa wallahi. Gwara ka roki Allah ya ruwa maka asiri ta hita ta musulunci, ko Allah ya dace da mu. Ina fatan mun fahimta. Daga cikin abin za mu ɗauka a wannan hadisi a matsayin darasi, abin da na faɗa ne, sai dai ƙari akan wannan shine ƴan uwa, aikin haji yana da lokacin da ya kamata a kula da shi. Shine lokacin da muka yi bayani miqatul ma az-zamani, wata nawa? Wata uku, Shawwal, Zulqa'ada da kuma Zulhijja. Mafhum? Tayyib. Hadisi na 210, al-hadith al-ashir ba'da al-mi'a, an Abdullah bin Abbas qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah yana cewa bi Arfa, yakhutubu bi Arfat, yana khutuba a ranar Arfa, a dutsen Arfa manzon Allah yana khutuba, yana cewa man lam yajidna alaini, duk wanda bai sami takalmi ba guda biyu da zai sanyawa, wa'ina wanda suke buɗe takalmin da suke cewa na alaini, takalmin da yake buɗe, da wanda ari ana ce masa khiza, wanda yake buɗe na alaini. To duk wanda bai samu na alaini ba takalmi wannan, falyalbas khuffaini, ya sanya khuffi ne guda biyu. Wa man lam yajid izaran, kuma duk wanda bai samu kyallan da zai daura ba, falyalbas sarawil, to ya sanya wandansa. Lil muhrimi, da wanda yake cikin niyyar aikin haji. A cikin abin da za mu ɗauka a matsayin karatu a wannan hadisi jama'a, ababe ne kamar haka. Abu na farin, cewa Annabi sallam ya cika limami mai tafiya da zamani. Abinda al'umma take fama da shi, shi annabi yake nasiha a kansa. Ko kun baita duk abin da aka shiga na yanayin, to wannan abun annabi yake daukowa yayi bayani akan sa, yana aiki da monde actual, duniyar lokacin. Idan ana abu, to in zai tashi wa'azi kan wannan abun zai wa'azi. Ina ba da mun fahimta. Kun fahimci karatu? Misali, da za a ce misalin za a yi bayani kan jihadi, to ina za ta jihadi, to manzo Allah zai mai da wa'azinsa ne kan jihadi. Da aure ne, manzo Allah zai wa'azi ne kan aure. Ko kuma bai da mutuwa ce, annabi sai shi bayani kan tashin kiyama, kan mutuwa. Duk abin da annabi ya tsinci kansa a ciki shi da sahabbai, to iya abin da manzon Allah yake musu bayani akai. Kaga wannan yana karantar da mu method na karantarwa da ilmantarwa a matsayin ɗalibai ilimi da su malamai. Idan za ku yi wa al'umma bayani, to ku dinga dibin halin da al'umma take ciki. Misali yanzu kai ne malam, sai aka gayyace ka, mutun yayi aure, sai ya gayyace ka walima, sai ya ce yana son ayi wa'azi. Yayi aure ko? Sai ka ya ce yana son ayi wa'azi a gidansa, sai ka zo ka ɗauko maudu'i kan kasuwanci. Me alaƙar kasuwanci da armi? Ko mutum ya ɗauko wa'azin mutuwa, Ko tashin kiyama. Kaga babu munasaba. Ana rubin munasabar abun. Aure aka gayyace ka, to i bayani kan aure. Rasuwa ce da aka zo, to mutane bayani kan rasuwa. Abata ka zamanto mai tafiya da zamani. Wannan wayewa ce da manzon Allah ya karantar da mu, mu ɗaliban ilimi da ma malamai. Laka manzon Allah yayi khutba ne a ranar Arfa akan abun da ya shafi su, shine aikin haji. Hukunce hukuncen bayanin aikin haji da ladubban aikin haji baki ɗaya. Sannan kuma daga cikin abun da za mu doka a matsayin darasi, ya dace a dinga wa mutane nasiha cikin lokacin da ya kamata. Ba kowane lokaci za a yi mutum nasiha ba. Yanzu ka karatu nan muke, zaka ga mun zo mun buga shafshaf an wuce, saboda ba lokacin aikin hajji ba ne, bai gabato ba. Amma ina mai tabbatar muku da cewa aikin hajji ya gabato, to da kawai nukta ɗai za mu ɗauka mu bayani akan ta. Eh, saboda al'umma su fahimci ababen yadda ya kamata. To ana bayani a lokacin da ya dace a yi sa. Abu na uku, duk wanda bai samu takalmin sanyawa ba, to yana iya sanya khuffi, amma ya kaje su. Duk da malamai su yi saɓani, wasu suka ce sai ya yanke, suka ce ba sai ya yanke ba. Duk wanda bai samu kyallan da zai daurawa ba, to ya sa mi, ya sa wandansa. Mun fahimta? Abu na biyar shine wannan musuluncin bai dora mutum abin da bai da hali. Shi karan kansa aikin haji in baka da hali to ba a dora maka ba. Kusa akwai mutanen da ta kowace hanya su da tura su Makka. Haka ne? Akwai mutanen da ta kowace hanya su dai wai a zo a ce wai alhaji ne. Allah ya yahe muna. Allah wadaran naka ya lalace. Gidansa fa, gidansa matarsa take ɗauke da larurarsa ta diyansa. Matarsa take ɗauke da larurarsa da ta diyansa, kuma a haka yana so a tura shi aiki haji. Kaje ka nemo mi. Tsakaninku da Allah, wanda matarsa take ɗauke da gidansa, inda yana da za ta ɗauki shirshin gidansa, shirshin sai ta sai da wancan, ta sai da wannan, ta sai da wannan, ta bayar kuɗin karin sahiya, ta nemo abin da za a dafa, kuma har da shi shi ma ya ci. Kuma wannan shi ke so a tura shi aiki, ya je ya nemo mi. Kada mu san cin kansu ba. Abin ga ba dole ba ne kai ka je baka da hali. Allah ya ce inda hali, kai kuma baka da hali, ka kula da gidanka karan kansa, shi ma wannan jihadi ne. Mutun ya kula da iyalinsa, wallahi ba ƙaramin jihadi ba ne. Waje da kyau. Kuma wasu daga cikin alhazai su kuma rashin adalci da kyautatawa da ba a son kai ma ka warki. Ko sai a biya mutum aikin haji shina fama da buhun masara, inda ya kala sai inda ya kada buhun masaran, kuma sai a ɗauki kuɗi a biya masa aikin haji. Ai ya kamata duk wanda zaka biya ma aikin haji, to cikin bakai komi ma malam, guzurin sa ka doke masa. Dan bai kamata mutum ya je aikin haji yana bara ba. Kuma wallahi akwai su da yawa masu bara a aikin haji, bara bara ba malam, bara. Kuma wallahi da mutanen mu ne, ɗan Niger da ɗan Najeriya, musamman ma ɗan Najeriya malam. Allah ya yahi muna. Wannan kuskure ne. Kawai in alhaji ya yi maka aikin haji, to miliyan za a baka? Cikin ba akwai kuma baka wata biyu ka riƙe, miliyan 2 ka riƙe ko ka sha guzuri. Ah, yo aikin haji yana buƙatar dole sai akwai ana kashe kuɗi ƙwarai da gaske. Allah ya dace da mu. Daka idan mutum bai da hali, musulunci bai dora masa ba. To sai abu na gaba ƴan uwa, hadisi bayani kan talbiya. Shi kuma ya zai zo ya karantar da mu yadda ake talbiya. Idan mutum ya ɗauki niyyar aikin haji, kayi wanka, akwai sunan, akwai mustahabbat. Ana son mutum yayi wanka na janaba, in yayi sai ya sanya wannan farin kyallan, yayi labbaika, sai ya labbaika Allahumma hajjan, in aikin haji ne za shi kadai. In aikin haji da umra sai ce labbaika Allahumma hajjan wa umratan. In umara ce ita kai sai ce labbaika Allahumma umratan. To dan yayi niyyar sai yayi sallah nafila raka'a guda biyu a inda yayi ihramin. To daga wannan lokacin zai fara tarbiya, ya fara labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata Laka wal mulk la sharika lak. Ina fatar mun fahimta. Wannan iya abin da mutum zai fara kenan daga ina? Daga inda yayi daga miƙatin da yayi harami sai ya iso garin Makka. To shine malai yake ce zai karantar da mu ita talbiya. Me ma'anarta? Me ma'anar talbiya? Shine amsa kiran Allah subhanahu wataala. Hadisi na 211, الحديث الحادي عشر بعد المئتين، أنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن تلبية رسول الله صلى الله عليه وسلم: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce ga yadda manzon Allah yake talbiya, yana cewa: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ma'anar talbiyar da manzon yake fara ce labbaik Allahumma, karɓa kiranka bayan karɓa kiranka ya Allah, ina mai da'a gare ka, ina mai da'a gare ka ya Allah, na amshi kiranka, na amshi kiranka ya Allah. Shine labbaik Allahumma labbaika. Innal hamda, dukkanin wani tarin godiya cancanta ta agodewa, innal hamda wan na'ma, da dukkanin wata ɓangaren ni'ima ta rayuwa, laka naka ne ya Allah, kai kake da duk wata ni'ima da kake wa dan annabi Adam, kuma kai ne ka cancanta a gode ma. Wal mulka, haka ma mulki naka ne, kai ne kake mulkin ababe, la sharika laka, baka da abokin tarayya Allah, ba wanda yake tarayya da ke cikin wa'annan ababe. Ni'ima ta lafiya, ni'ima ta aya, ni'ima ta kuɗi da ka zo aikin hajji, ba wanda ke da wannan abun sai Allah. Sannan kuma shine ya cancanta aiwa godiya bisa ni'imominsa. Wallahi malam, ni'imomin Allah na da yawa akan mu, amma ba mu ganewa ko. Yanzu in aka barka da lafiya kadai ba karaman ni'ima bace, lafiyar nan kadai. Yanzu ka san akwai wanda ya fi ka matsayi ƙasar nan, ya fi ka kuɗi, ya fi ka jari, amma abinci baya iya ci da bakinsa sai an sanya masa ta hanyar serum. Haka ne ko ba ka ba ne? Yanzu wannan kai nawa ka ba Allah da kake iya tauna kashi? Akwai wanda in ya samu kashi bai raga masa, wallahi zai baya raga masa. Nawa ka bai wa Allah? Yanzu akwai wanda fa bai iya bambanta ɗaci da zaki, shi a harshen sa bai iya bambanta ɗanɗano, bai iya gane wannan abu akwai zaki gare sa ko kuma akwai ɗaci gare sa. Duka haka yake jin su gau a harshen sa. Nawa ka bai wa Allah da Allah ya bar maka wannan na'urar take bambanta maka su? Wallahi alazim akwai wanda baya iya bambanta launi, ya ce wannan ja ne, wannan rose ne, wannan maron ne, wannan baya iyawa. Kai kana nawa ka bai wa Allah da Allah ya bar maka wannan jijiyar? Akwai wanda kanshi bai iya bambanta kanshi, wannan abu mai kanshi ne ko mai ɗoyi ne ko mai baya iyawa. Kai nawa ka bai wa Allah? Duka wannan ba nima bace. Yanzu ba wani kawai dan Allah ya yi shi daga gan shi abinda Allah ya masa wallahi. Haka ne? Wani dabbe da kodala garshe kawai shi babu wata ni'ima da Allah ya mai a duniya, shi kawai walci na shi duniya. Ya manta akwai masu kuɗin da, akwai mai kuɗin da ana kiransa mai kuɗi. Ka tara diya masha Allah malam kamar ɗiyan carbi saboda yawan su, amma shi ɗa guda bai da, ɗa guda nashi bai da. Akwai mai kuɗin da sai ne ya je ya kama niyyarsa da matarsa a sanya a kwalba, matar ba za ta iya ba, ko shi bai da ƙarfin maniyarsa, bai da lafiyar da zai iya rikidewa ya zamanto da ba zai iya ba, babu wannan sinadarin. Kai nawa ka bai wa Allah da Allah ya baka wannan sinadarin? Wannan ba nema bace. Ya kamata mu dinga shiga cikin taitayin kawunan mu dinga gano cewa Ubangiji na da ni'imomi akan mu masu dimbin yawa, haka ya cancanta mu gode wasa bisa ni'imomin da shi Allah subhanahu wataala yake mana. Qala yake cewa kana Abdullah bin Umar yazid, Abdullah dan Umar ya kasance yana karawa yana cewa labbaika labbaika wa sa'adaika wal khayra biyadika war raghba'u ilayka wal amalu.
Abdullahi dan Umar yana ƙara wannan kalma, yana cewa labbaika labbaika, amsa kiranka ya Allah, na amsa kiranka ya Allah, na yi maka da'a, na zo ya Allah, na bi abin da ka faɗa na ya Allah, na faɗa. Yace wa sa'adaika, sannan kuma ya aka ce sa'adaiki ma'ana as'adu bi iqamati ala ta'atika, ina jin daɗin tsayuwa akan yi maka da'a, shi da sa'adaika, ina mai jin daɗi, ina mai farin ciki akan gani ina yi maka ibada Allah, shine wa sa'adaika. Mun fahimta? Wal khayru bi yadika, dukkanin wani alkhairi yana a hannunka. War raghba'u, abunda nake fata na rahama da falala yana wajenka ya Allah. Ko duk wani abu da nake sike ta wal khayra ko wal khayra war raghba'u ilayka wal amal, haka sannan kuma aikin da ya gabata a gabatar ya Allah naka ne. Wannan magana ce ta Abdullahi dan Umar, ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba. To a ƙarshen wannan jama'a, abu da za mu doka na fa'ida cikin wannan hadisi ababe ne kamar haka. Abu na fari, an shar'anta mana talbiya cikin aikin haji da umara. Duk wanda ya je aikin haji daga miƙati har ya je Makka sai zai talbiya, kuma haka in za a je Arfa za ta talbiya. Kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbaik. Saka tai zaka dinga wannan talbiyar. In ka gaje kai shiru, maza su za su dinga daga sauti, amma mata za su yi kasa kasa da sautin su. Mata ba su daga sauti ba. Mun bayyana kusan da aikin haji ne dai Allah ya ba da dama da maza da mata a cakudu, amma duk wani haɗuwa da za a yi duniya haramun ce a cakuɗa maza da mata, haramun ne. Amma aikin haji Allah ya yarda da namiji da mace zaka iya kafada da kafada, sai dai mu sani da kyau akwai matasan mu da wasu daga cikin inda ba sa jin tsoron Allah, har a harami ma suna sabon Allah. Ya kamata a ja kunnan ire-iren waɗannan mutanen. Kaga mutun ya fi aikin haji yana ya kura wa iya mutane idanu. Akwai wanda ma wallahi in baki hankali ba ma ana haɗuwa hotel, wallahi akwai su da yawa. Akwai wanda ya taba ce mi malam wallahi sai an tahi tsaye ana nasiha, na ce me ya faru? Yace wata ƴar uwarsa ce ta za ta aiko masa da zobe na azurfa daga Saudiya tana Makka. To akwai wani da yake aikin haji daga ƙasar su. Malam kawai da ya tura masa lambar ta kira sa, sai a restrictin lamba, sai ke ganin hotonta a profile. Kasan su mata sakar kuma wani lokaci. Sai ga wata dora hotonta. Sai ta bibiyar ta, ita bata fahimta ba, tana cewa mu haɗu har sai cewa ta iske shi hotel. A ƙarshe ta gano nan iska ne, ta gidan iskan ma uban ɗan iska, kai in ba iskanci ba, duk matan da ke da kuka sauka karabar abin da ka ta harbi. Da Allah ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin ali. Duk wanda ya niyya ta sabon Allah ma sai Allah ya linka masa, Allah ya ƙara masa azaba. Shi ko baka yi sabon Allah ba a harabi sai an baka zunubi, kuma sai ai mutum azaba sai in ya tuba. Shi yasa hukumar Saudiya tana kyautawa. Yanzu akwai wani abu da ake yi, wani tsari, wala Allah su wasu alazai wasu ba su gane ba. A irin misalin kamar in tafiya da karatu ɗalibin ilimi ko kuma aikin hajji, kana sabka a report, kana fitowa daga jirgi za a baka wani magani da ruwa ka sha. Almamad, ko tambaya Allah wasu ka tasuwa ku labari. Kana sabka baka zuwa ko ina daga jirgi kana fitowa za a baka magani da ruwa ka sha. E maganin kashe shawa ne sai ka baro ta baka kuma an kyauta, saboda wallahi wasu jarababbu ne. Wallahi akwai musibabbu cikin mutane. Yau akwai wanda fa diyatai ma bai bari ba wallahi, diyatai tsabar jaraba diyarsa ta cikin sa bai bari ba. To wa zai bari wannan? To kaga irin su wannan ma in irin su kamata da duka sai a zage su ma gaba ɗaya saboda kasabin cikin al'umma. To kaga wannan ba laihi a cikin da aka mutum sai ka je ka dawo, sai mutum shi ya yi cikin tsanaki. Saboda daga ko ina mutane zuwa suke yi. Akwai ƴan Niger, Africa, akwai ƴan China, akwai ko ina zuwa ake yi.
Duk duniya ba inda ke tara mutane kamar Saudiya. Duk duniya. Sai ayi aikin haji kusan mutum miliyan 2 da wani abu. Ka tara mutum miliyan 2, mutum miliyan 2. Kai ba ƙaramin taro ba ne fa. Mutum miliyan 2 ba ƙaramin taro ba ne. Ba ka gane miliyan 2 tana da yawa malam. Sai in an baka yar jika jika na miliyan 2. Ba ka ba ne. Jika jika na miliyan 2 a ce kilka. Malam yawa gare su. Ba ga ba ne. Eh, sai mutu ya zo ko? Allah ya datar da mu. To kuma matan ko ina su musamman ma Laraba su fi mu wayewa wallahi. Sun fi mu wayewa Larabawa. Zaka sai mutun zai ta yi aikin haji, zai ta da mata ta kawai. Eh, zo a yi aikin haji tare. Wannan kawai sai dai a hankali kawai dai gashi dan Allah. Kamar gaskiya mu ba mu cika more kuɗin mu ba, mutanen ba cika more kuɗin su ba. Wallahi. Ba ga ba ne. Na sha bayanci akwai abu guda biyar duk wanda Allah ya kuɗi kashi wasa da su. Na ga su a nan ko? Akwai ababe guda biyar duk wanda Allah ya baiwa kuɗi kada shi wasa da su. Kada kai wasa Allah shi ba kuɗi baka zo baka gina gidan kirki ba. Ba lahi ba ne. Kada ka yarda Allah shi baka kuɗi baka gina baka sai abin baka more abin hawa ba. Eh, ka nemi abin hawa lafiyayye. Duk mai magana yayi magana malam. Kai zai riƙe azkarus sabahi wal masa. Wallahi komai ba yi. Na rantse muku da Allah, in har mutun zai riƙe addu'ar da manzon Allah ya karantar safe da maka dinga yi, billahi alladhi ba abin da zai same ka. Babu ba abin da zai same ka malam. Da yaki babu. Abu na uku, kada ka kuskura Allah ya baka kuɗi baka aure da kake so ba. Jira ko kaka zo da mace guda ka ta wahala wallahi. Wallahi ka san kiyasi yana cewa masu mata guda sun yi kowa wahala a rayuwa. Kuma haka nan shi wani zai mace guda bai gane wahala yake sai in ya ƙara. Eh, amma kuma kaka tai mata walakanci tana ita kaje ka cigaba da haƙuri da kayarka kawai malam. A taima annabi salati. Kuma ba kowa ba ne yake wajibi ya ƙara. Ƙarin aure yana da matakai, akwai ƙa'idodi abu sun shar'anta. In baka cika ba to kaka ka ƙara. Da sai zamanto wajen neman gyaran gira sai a bace idanu. Abu na uku, kada ka kuskura Allah ya baka kuɗi baka more ka dinga cin abincin kirki ba. A nake jin wani dan malamin na fira ya ce zaka iske misali irin ƙasashen Larabawa irin su Libi da sauran, sai mutun ya tai har ya tai dawo bai masa sara ba. Baka man sai mutun har ya je ya dawo bai rashin lahiya ba, saboda abin da suke ce na gina ciki. Suna ci ai kaya ake ja, mutun ya ci kaya lahiyayye ga kayan itace, amma ka tsaya daga gumba sai kawai ka zo wajen mai shago a sarka wurin 40 da sallah. Kawai Allah ya baka malam ka ci da ranka, ka ci mai kyau kuma ka taimaka ma bayin Allah. Kuma in Allah ya hore ma ko kada kai wasa da ka sa kaya masu kirki, ka sa tufafi na ƙwarai. Allah ya datar da mu. To don haka daga cikin abin da malai suka yi saɓani akai shine washin ita talbiya yin labbaika Allahumma labbaika wajibi ne ko rukuni ne ko kuma sunna ce. Al-Imam Shafi da al-Imam Ahmad suka ce sunna ce. Al-Imam Malik suka ce wajibi ne. Al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Thawri da su Dawud Zahi suka ce a'a, rukunun min arkanul hajj. Ko kowanne ya ka dalilai, kowanne ya kawo dalilansa. Sai da abin da za mu ce a nan ɗan uwa, talbiya a aikin hajji tana cikin rukun abin nan, tana cikin mustahab, sunna ce ta aikin hajji, an so kai. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Mu ɗauki hadisi na ƙarshe da za mu doka yanzu ko shine hadisi na 212. Al-hadisi thani 10 ba'da al-mi'atayn. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa laylatin illa wa ma'aha mahramin. Annabin Allah ya ce bai halitta, la yahillu limra'atin, bai halitta ba. In aka ce abu bai halitta ba, kidan mafhumul mukhalafa menene? Haramun ne. Bai halitta da matar da ta yi imani da Allah Da ranar tashin alkiyama, an tusafira, tayi tahiya, tayi bulaguro, masirata yawmin wa layla, tafiyar kwana ɗaya da ini ɗaya, illa wa ma'aha mahramin, sai tare da ita akwai muharraminta. Bai halitta a shari'ar musulunci mace ta bar gidanta ko gidansu ta je wani huri da za a iya yini ɗaya a kwana tare da ita, dole sai an samu muharramkinta. Muharram kuma mahramkinta shine mutane kamar haka: na fari mijinta, na biyu babanta, mahaifinta ko kakanta, ko yayi sama kakan kakanta wanda baya iya auren cikin kakanta kenan ko. Na uku kananta ko yayanta. Na huɗu kanan babanta ko wan babanta. Na biyar danta. Na shidda kanan mammata ko kuma yayan mammata. Ina kuna fahimta? To wa'annan su ne muharramikin mace. Duk wanda ya zama to bai ba aure tsakaninka da shi, wanda bai halitta ki aure sa, to wanda shi ake cewa muharramikin mace. To in mace za ta yi bulaguro, in har za ta wunta kwana, to sai ta yi da zo muharramikinta. Annabi bai halitta ba. Wani ya zo ce manzo sallam, ya annabin Allah, na yi niyyar zan ta yi jihadi tare da kai, amma yanzu haka mata ta ta yi aiki, ta je ta yi umara. Sai annabin Allah ya ce je kai umara tare da a aikin haji, je kai aikin haji tare da ita, je kai aikin haji tare da ita. Kaga tafiya da ta yafi aikin da zai ta yi na wannan ibadar. Wa fi lafdhin al-Bukhari, lafaz al-Imam al-Bukhari, la tusafiru masrata yawmin illa ma'a dhi mahramin, ba za ta tafiyar wuni ba face sai tare da wanda baya iya aurenta. Domin hikimar wannan, masu ce saboda mace abu ce mai rauni, dan abu kaɗan zai iya tafiya da ita. Kasan ba a yi halitta da musiba da jaraba ba kamar mace, sannan kuma ba a yi halitta da sauƙin juyawa kamar mace, ba a yi halitta mai saurin juya mutum ba kamar mace, kuma ba a yi halitta mai saurin rikidewa ta juya da kanta ba kamar mace. Zaka iske mutum zai auro mace warin diyarsa, ya aurar da ire-ire da sun ta gilga, amma kuma sai ta zo gidan ta abin da ta tawar da shi. Haka yana faruwa ko bai faruwa ba? Allah ya kara mana natsuwa. Wallahi shi yasa in zaka aure malam ka sai ba zaka aura. To suka ce mace akwai rauni gare ta, halitta ce mai rauni ƙwarai da gaske, saboda kare mutuncinta, saboda in ta tabu al'umma ta tabu, diyar wani ce, uwar wani ce, matar wace, ƙaunar wani ce. Kaga duka waɗannan mutanen guda huɗu kowanne sai ta shafa masa, saboda a kare mutuncinta. Sai musulunci bai halitta ba. To hadda aikin haji bai halitta mace ta je ba. Suka ce har aikin haji bai halitta mace ta je ba tare da muharraminta ba. To ya hukunci abin da ke faruwa a ƙasashen mu? Sai mutum babanta shi biya mata aikin haji, kai kana zaune gida. Ba ana kana malam Jabir? A ya zan dai mishi hajiya, ya zan mishi hajiya. Me hukunci wannan? To malai suka ce yanzu kusa ana yin visa ta ƙarya. Tun a kan ta Saudiya mace ba ta shiga sai da muharraminta. So har yanzu suna kwatanta wasu qawaid na musulunci. To in son samu in ka biya mata ka biya masa su kai tare, abin zai daɗi ko? Allah ya dacar da mu. Abinda mun ka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseeran. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.